لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Yan uwa, huɗuba tana bayani ne akan mai maza maza mu ribaci wannan kwanaki kafin su subuce mana. Ma'ana kwanakin azumi, mu ribaci falalar da ke cikin wannan kwanakin, yan uwa, domin kwanaki ne masu saurin subucewa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana arziki, ya girmama mu da ya kaddara samar da watan Ramadana tsakanin watanni, wadda wata ne da muke cika aiki cikin yininsa gaba ɗaya ibada muke. Gaba ɗaya Ramadana, nahar Ramadana, mutane suna cikin ibada, ibadar da ba yankewa tun daga farkon yinin har ƙarshensa. Kuma Allah ya musu tagomashi cewa in sun yi addu'a a wannan lokacin da suke ibadar, addu'ar su ma karɓaɓɓiya ce. Wannan falala ce daga Allah Maɗaukakin sarki. Ya kamata mai maza maza mu ribaci wannan kwanakin, mu yawaita addu'o'i. Ga abubuwa suna damun mu, amma muna mantawa da wannan falala, musamman ta addu'a da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu garantin yin addu'a ga mai azumi, garanti Allah zai ansa masa. Allah ya ansa mana gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan watan dararansa kuma cewa mu tsaya mu yi ƙiyamun layli, kuma ya sanya ƙiyamun lailin nan tukuicinsa shine gafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya yin ƙiyamun Ramadan yana neman yarda Allah, kuma ya yi imani Allah ne ya ce a yi, to za a gafarta masa zanubansa gaba ɗaya. Haka shi ƙiyamun laili, yan uwa, wani abu ne da ya kamata dole mu sa kanmu mu tsaya mu. Kuma ƙiyamun lailin nan za ka ga suna kuskure, suna abin da suka ga dama, suna shan ruwan tsuntsaye. A ƙa'idar ƙiyamun laili, in za ka yi, ka yi ƙiyamun laili. Amma ba idan aka ce ka je can kai raka'a huɗu, ka ɗau takalmin ka tafi can kai raka'a biyu, wannan ba ƙiyamun laili kai, kai wasa kai. Ƙiyamun laili shine ka tsaya man qama ma'al Imam hatta yansarifa, shine ƙiyamun laili. Amma ba a zo kaman wasa ba, an yi raka'a biyu rabin masallaci su tafi, raka'a uku wancan su tafi, wannan babu seriousness a ciki. Ibada kake, ina za ka je? Idan ka san kana da matsala dama ba ka zo, wannan uzuri ne. Amma ka zo ka dinga wasa, kuma in ka fita ba abin da za ka yi, zuwa za ka kai chatting ko kai chapter ko kai wani abu daban, ba daidai ba. Kuma ɗan zafin da za ka sha, la'alla ba wuta, an ɗauke wuta, sai ka yi kanka hasara. Ka manta dama shaiɗan ya ce zan zo ta kowace hanya sai na dilmiyar da kai, na hana ka, na rage maka lada. Sai ka ga an ɗan ɗauke wuta, mutane sun zame sun tafi. Shi ke kuma in ya je can la qiyamul layli wala nahar, kawai sai dai kalamun layli zai yi. Kaga wannan kuskure ne. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce wanda ya zauna tare da liman har liman ya idar da sallah, to wannan za a rubuta masa baqiyatu lailati, kaman kai qiyamul layli gaba ɗaya har asuba. Wannan ba falala bace. Za ka yi wasu daina wasa, musamman za ka ga mutane suna fita irin wannan lokaci. Haka kuma ya sanya cewa a ciyar a wannan wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu ciyarwa. Wannan ma tunatarwa ne, ya kamata mu dinga ciyarwa din. Ciyarwa nan ba ta da limit, ba ta da iyaka. Kuma ya kwaɗaitar da mu ciyar da mai azumi. Ya ce duk wanda ya shayar da mai azumi, to lalle zai samu lada irin na wannan mai azumi, ba tare da an ɗauki wani lada daga ladan mai azumi ba. A sabon lada Allah zai ba shi na musamman saboda ya ciyar da mai azumi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ai wannan masu kuɗi ne suke da wannan, mu talakawa yaya za mu samu wannan ladan? Duk da tunanin su iftaru sa'im sai an kawo kaza, an kawo lemu, an kawo kaza, an kawo kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, a'a, ai wannan ladan yana iya samun mutum idan ya ba da tamra, ƙwayar dabino guda ɗaya ka ba wa mutum ya sha ruwa da ita, za ka samu ladan ciyar da mai shayar da mai azumi. Ko jur'atu ma, kurɓar ruwa guda ɗaya ya yi, kai ka bashi wannan ruwan ya kurɓa, wannan ma za ka samu ladan wanda ya shayar da mai azumi. Ko kuma maz'atu laban, ko kuma ɗan tsotsan nono da ya yi, ka bashi rabin kofi ya ɗan tsotsa madara ce ko nono, wannan ma yana daga ciki. Ma'ana al'ashiya tafiha, abubuwan da ba wasu manya ba, idan kai fiye wota ne ka saya, ɗan kullun wannan ne ka rarraba mutane, ana fatan da kyakkyawan niyya kai, Allah zai baka ladan wanda ya shayar da mai azumi lokacin da ya buɗe baki. Dan haka wani abu ne ba wani babba ba, ƴan uwa, wanda za a ce talaka ba zai iya ba, kowan mu zai iya. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗaitar da haka ta wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata ne, ƴan 17 ga watan Ramadana shekara ta biyu bayan hijira. Kaga in ka duba sai kaga yanzu a Ramadan, tsakiyar Ramadan ɗin, wannan bai hana me ba, bai hana mutane sai wallahi ana azumi ba za mu je ba, ba za mu kaga wannan taklif ba da taklif. Allah ya ɗora musu saboda a jarabta imanin su, dama kuma sun cancanci wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci ne aka yi yaƙin Fathu Makka, a wannan lokaci ne aka yi yaƙin Ainu Jalut, aka yi yaƙin ma'araka ta Qadisiyya, an yi yakuna da yaƙoƙi da yawa zamanin manzon Allah da zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-muhim, Ramadan baya hana a fita jihadi fi sabilillah. Da haka masu yin wa'azi, masu zuwa su ainihin musuluntar da maguzawa, masu zuwa su kai alkhairi ga mutanen da alkhairin bai same su ba, wannan wata zafin rana da suka za baya hanawa, saboda lokacin mu tafiya yake. Wata ne na alkhairi yan uwa, wata ne wanda ke tattare da abubuwa wanda idan ya tafi da kayansa shi kenan ya naɗe. Shi yasa nake tunatar da yan uwa a wannan tsakiyar watan, har yanzu lokaci bai wuce ma ba, lokaci bai kure mana ba, mu dage da ayyuka iya wanda muka yi daga farkon wata zuwa yanzu, to mu ninka, saboda abin da ake so idan wata yana karewa kana ƙara ninka aiki. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin mutanen kirki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu, musamman mutanen da suke sakaci wajen azumi din, sai mutum ya zama to baya yin wani abu na alkhairi har azumin ya zo ya fita, ba abin da yake sai bacci, ko ba abin da yake sai shi. Wani kuma da niyyar neman sana'a, sana'a nan ta hana shi yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sassafa kamar yadda aka yi aka koro shi, ina zai je? Ya tafi wajen sana'a. Me za ka yi a wajen sana'a nan har ya je ya gama babu wani abu na addini da zai yi? Me yasa kuma zai iya salatin manzon Allah, zai iya karatun Alkur'ani, zai iya kaza, zai iya, amma ba abin da zai yi. Shi kawai neman kuɗi yake, neman kuɗinsa da na Ramadana da na wajen Ramadana babu bambanci. To ka faɗa min ina girmama wata, in dai har tunaninka cewa kawai ka tara duniya ba kai aiki da wannan ba. Ya kamata Ramadan yana da wani matsayi na musamman. Ba a ce ka nemi kuɗi ba, amma ya zama to kana da tsari na ibada. Bayan sallah azhar in naje masallaci sai na karanta izu kaza, bayan da azhar sai na yi kaza, bayan kaza. Wannan kuma ba zai hana abin da Allah ya baka na kasuwa ka samu ba. Amma wani yana nan wallahi in ya shagalta har ana kiran sallah ma bai san ba an kira sallah ba, saboda shi yanzu kawai lokaci ne ana ciniki, ana samun kaza, ana wannan. Saboda haka shi harkar addini, shi wannan ciniki shi ne addininsa. Kuma ga rowa, ya yi cinikin ya ci ribar dubunnai miliyoyi, in ya zo maimakon ma ya tuba ya ce Allah na tuba ban samu na yi wancan ba, wannan ribar na samu ta yi bari na raba ta uku na ba da rabi, ina foko har abada. Kaga akwai matsala, yawo kansa rowa, rowa biyu. Dan haka yan uwa, lokaci ne da ya kamata mu zabura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata ran yana hawa minbari, sahabbai suka ce suka je yana amin amin. Sai suka ce ya Rasulullah, mun ji wani abin da ba mu saba ji ba kare. Ka taka minbari hawan farko ka ce amin, ka taka matakala ta biyu ka ce amin, ka taka matakala ta uku ka ce amin. Sai ce Jibril ne ya zo ya mun addu'a ya tambaye ya ce duk wanda aka ambaci sunanka bai maka salati ba, an turmusa hancinsa a ƙasa, ma'ana an nesantar da shi daga rahmar Allah. Ka ce amin, na ce amin. Da na taka matakala na biyu sai ce duk wanda Ramadan ya zo har Ramadan ya yi ƙoƙari ya fita bai yi aikin da za a gafarta masa ba, shi ma wannan an nesantar da shi da rahmar Allah. Ka ce amin, na ce amin. Ya taka matakala na uku, shi duk mutumin da yake da iyaye uwa da uba, ko kuma uwa ita kaɗai ko uba shi kaɗai, amma bai yi aikin da zai kyautata musu har Allah ya gafarta masa ba, shi ma wannan an turnuka hancinsa da ƙasa, an nisantar da shi da rahama. Ka ce amin, na ce amin. To waɗannan abubuwa guda uku, ‘yan uwa, abubuwa ne masu muhimmanci, amma abin da yake ɗauke da saƙonmu shine na tsakiya. Watan Ramadana ya shigo har ya fita, kai ba a ga ka gaji wajen ƙiyamun laili ba, ba a ga ka gajiyar da kanka wajen karatun Alƙur'ani ba, ba a ga ka shagaltar da kanka wajen zikiri ba, babu shagaltar da kai wajen hidima ga al'umma, ba shagaltar da kai wajen zumunci, ba abin da kai kawai salin alin ya fito ya fita, ba abin da kai wanda za a ce wannan ya cancanta a gafarta masa. To wannan yayi hasara, an nisantar da shi daga rahamar Allah. To shine malamai suka ce, su masu sharhin hadisi suka ce ku duba matsayin hadisi, abubuwa uku yake ɗauke da shi na daraja: addu'ar da aka yi, lokacin da ake addu'a, lokacin hawa mimbari. Dama yana cikin Sa'atul ijaba, daga lokacin da liman zai hau minbari yana takawa ɗaya, biyu, to mai addu'a sai ya ta addu'a. Shi ma limamin da hali yayi addu'a, lokacin karɓar addu'a ne. Sa'annan kuma mai addu'ar waye? Jibril, ar-ruhul amin. Wane ne mai cewa amin? Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga an gama lokacin karɓar addu'a. Masu addu'ar na musamman Jibril da kuma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka ce to wannan addu'a ba duk wanda ya yarda azumi ya zo har ya fita ba wani abu da ya gabatar saboda wayo, saboda kasala, saboda lalaci. Ka sa ko su lalaci ne kawai da su, ba abin da za su iya, la yuharrikuna sakin. To duk wanda ya yi wa kansa irin wannan sakaci, to lalle ya yi hasara kuma an nisantar da shi daga rahamar Allah. Ƴan uwa, wannan mausim na alkhairi ya kamata lalle wata kasuwa ce da ya kamata mu ribace ta, kada mu bari ta subuce mana. Dan idan wannan watan ya tafi, zai zama mai shaida akan ku, kamar yadda ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan zai zama zai yi shaida, wane ya yi aiki, wane bai yi ba, wane ya tsaya, wane bai yi ba. Kuma wannan Ramadana idan ya tafi, abada sunansa ya tafi na wannan shekara, wanda zai zo na baɗi ba wannan ba ne. Da haka ina jan hankalin 'yan uwana cewa mu dage mu aiki, mu ta aiki, mu ta aiki, har mu fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana. Muna fatan Allah zai ansa mana. Banda wannan kuma ina jan hankali akan addu'a. 'Yan uwa, lokacin addu'a ne. Muna cikin matsala, muna cikin tsanani, kuma Allah madaukakin sarki yana jan hankalin mu. Laula id ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum. Me yasa lokacin da musibu mu suka same su, alba'su ya same su, tadarra'u, ba su tadarru'i ba, sun koma zuwa ga Allah, sun daga hannu sun yi addu'a, Allah ka yaye mana, su san cewa suna da ubangijin da shi kaɗai ne zai iya yaye musu. Amma sai suka shagalta, ƙasar qulubuhum, zukatansu sun bushe, ba sa tsoron komai, ba sa raja'i daga Allah. Kuma akwai alama ta me? Ta rena Allah cewa ba zai ba. Domin idan kana cikin wata matsala, kana da wanda zai iya yaye maka, kuma baka kai kukanka zuwa gare shi ba, ɗayan biyu ne: ko ka manta da shi, in ka manta da shi ya manta da kai, ko kuma kana ganin ba zai maka ba. Kuma Allah ya ce ina nan a yadda bawa na yake zato na. In ya zaci zan yi, zan yi; in ya zaci ba zan ba, sai in bar shi da wayansa. Allah ya sa mu tuba mu koma mu yi ta addu'a. Wannan musibar da take damu ta rashin zaman lafiya, ta rashin security da abubuwan da ke damu mu, ya kamata mu daga hannu mu nuna wa Allah cewa lalle muna buƙata, kuma Allah yana son bawa mai naci, kuma lokacin naci ne. Da haka nan za ka yi ni a masallaci kana daga hannu kana ta addu'a, insha Allah Allah zai ansa maka addu'arka. Kuma ka sa wannan ƙasa ta mu mai albarka cikin addu'a. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل